Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Ziyaran Baba Tchiani Algeria, ziyaran Baba Tchiani a Turki, ziyaran tawagogi manya da muka gani suna sabka a Niger, aikin petrol da haƙo man fetur wanda aka sa yarjejeniya da ƙasar China da ƙasar Algeria, wanda nan da wasu ɗan lokaci za a fara haƙo man fetur. Ƙoƙarin gyara alaƙa da Benin hamma da buɗe frontier, ƙoƙarin CNSP da suke na gyaran ƙasa da haba haba mara kai dai kai ka ba da wasu labarunka, amma wani gyara kake magana na CNSP? Mai rawani ya dawo, ‘yan uwa fa, kuma da wata sabuwa. Menene? To diba yanzu mutanen nan shekaransu 3 sun ce sun zo don tsaro, don adalci, don bunƙasa ƙasa, don gyaran ƙasa, amma har yanzu ba su cimma burinsu ba. Menene kake, ya ne zaka kare wannan magana? Nan yaudara ce wanda masu son su ɓata tafiya suke kawowa na cewa shekara 3 CNSP sun ce sun zo da gyara, amma har yanzu ba su ci burinsu ba. Menene ya hana haka? Rawani, zan ma wani tambaya, amma matso, ka zo matso kusa mu yi magana. Yanzu don mu yi adalcin tafiya, yana da kyau komai mu yi shi cikin ilimi don mu gane ina gaskiya take. Zan mu ɗauki misalin Senegal. Yanzu sai ka gaya mana, mai rawani, tsakanin Niger da Senegal, wata ƙasa ce ba a sa mata ba takunkumin wata 10? Wata ƙasa ce ba a rufe mata frontier ba? Wata ƙasa ce tsakanin Niger da Senegal ba a aiko mata 'yan ta'adda don su addabe ta? Tsakanin Senegal da Niger, wata ƙasa ce wanda a siyasance zan mu iya cewa suna da stability? Tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu, wasu ƙasashe ne wanda ba a zo ana takura musu ta wani hanya ba, Niger ko Senegal? Senegal mana ko? To, dan kuma mun ƙara nisa, Usman Sonko da aka bashi Premier Minister a Senegal, ƙasan shi tana nan stable a bisa hanya ta tahi, bata da wata tarzoma, ko kuma tsakaninta da Niger da Senegal, wata ƙasa ce ya kamata a ce ta gudu? Na ce maka Senegal. To, tsakanin Ali Lamine Zeine da Usman Sonko, Premier Minister guda biyu kenan. A cikinsu wane Premier Minister ne ya kamata a ce ya bunƙasa arzikin shi, ya gyara ƙasan shi, ya kawo adalci, ya kawo shari'a cikin gaugawa? Usman Sonko, Usman Sonko na Senegal. To, tunda ka ce Senegal kuma ka ce Usman Sonko, amma yanzu bari mu je daga Usman Sonko da kanshi. Me ya ce? Shekara 2 tana iya gyara ƙasa, ko shekara 3 tana iya gyara ƙasa, ko yana buƙatar lokacin da ya wuce haka? Mu saurara Usman Sonko da farko. To, mu saurara mu ji.
Chers militants et militantes, chers congressistes, nous devons rester fidèles à ce qui nous a fait naître. Depuis notre arrivée aux responsabilités, nous avons commencé à traduire cette orientation dans les faits. Non pas parfaitement, et en 2 ans, même en 20 ans, on ne peut pas avoir une action politique parfaite. Et en 2 ans, même en 20 ans, on ne peut pas avoir une action politique parfaite. A fortiori en 2 ans. Non pas sans difficulté également, parce que vous savez tous l'héritage budgétaire et financier catastrophique qui a été le nôtre. Mais avec une ligne claire, de remettre l'État au service du peuple et replacer la souveraineté au cœur de l'action publique. Nous avons choisi la vérité plutôt que la dissimulation en révélant l'ampleur réelle de la situation financière héritée du passé. Nous avons engagé une politique de rationalisation de l'État.
To, fassara mana kai kuma man, ka bar mu da Faransa nan, mu ba iya shi muka yi sosai ba. Fassara mana menene ce?
En luttant contre toutes les formes de corruption.
Kwantar da hankali, zan fassara ma. Usman Sonko ya ce yana maganan da suka zo mulki da parti politique shi, ya ce da suke da ƙarfi ma kuma da suke da vision mai kyau na Pastef na gyaran ƙasa. Ya ce shekara 2n da ya yi tare da ministrorin shi a jagorancin Senegal, shi premier minister kuma da ministrorin shi, ya ce gyaran da suka yi ya huce a zo a gani. Amma ya ce abin da suka so su gyara na shari'a, na bunƙasa arziki, na gine-gine, na cewa a tabbatar da kwantirakinsu da suke yi da sauran ƙasashe ta yi ma Senegal aiki, ya ce abun nan a shekara 2 c'est impossible, ba zai taɓa yiwuwa ba su cin mashi. Ya ce revolution, ana so a yi gyaran ƙasa na kirki, abu ne wanda yana iya ɗaukan fiye da shekara 20. Usman Sonko ne fa ya ce haka, mai rawani. Yaudaran ku ake. Abin da ya kamata mu gane, CNSP da suka zo sun yi matukan ƙoƙarinsu.
Kuma da suka zo suka ce matsalan tsaro, matsalan rashin adalci da matsaloli da yawa da ƙasarmu take da. Ƙoƙarin da CNSP suka yi a wannan shekara 3, ina iya ce muku a shekara 10 ko shekara 20 ba zai yiwu ba a ce an yi su, tunda ku ɗauki shekara 3 CNSP kuma ku ɗauki shekara 36 ko da 7 na 'yan siyasanmu. Gurin da CNSP suka yi na ƙoƙarin tsaron ƙasa, ku diba yanzu mu ne muke sayan kayayyakin yaƙi da kanmu, mu ne muke tsare ƙasarmu da kanmu. 'Yan siyasa shekaransu da shekaru su ne suke nema a zo a kare mu, ba su sayan kayan yaƙi da kansu. Yarjejeniyar tsaro sai dai a ce musu ga inda za ku ta yi. Uranium kinmu shekara fiye da 65 ana ɗauko shi, ɗan siyasa suka kasa yanda za su yi su amshe shi ko kuma su sa ya ma ƙasarmu amfani. CNSP sun zo sun ƙwato wani abun. Petrol kin ƙasarmu fiye da shekara 15 ana haƙo petrol, 'yan ƙasa ba su ma san arzikin petrol kin ba, ina yake tahiya. Wata mafiya ce cikin duhu aka sa harkan petrol kinmu. Yanzu CNSP da suka zo, kun gani yanda suka amshe yarjejeniya suka gyara ta. Yanzu Nijar ta zamanto ba wai kawai kallo take ba, tana da hannun jari a harkan petrol, kuma za a riƙa ɗaukan ɗan Nijar aiki. Bunƙasa arziki da gyara da gine-gine da shari'a abubuwa ne wanda dole sai ya ɗan ɗauki lokaci don a gyara. Kenan kan mu bari a riƙa yaudaran mu wai na cewa CNSP sun ce za su yi abu, amma yanzu shekara 3 ta zo sun kasa. Duk wanda ya ce muku hukumar CNSP ta kasa, ƙarya yake. Ku diba duka ƙasashen da suka yi revolution suka ci gaba. Kowane example kuke so, ƙasashe daban-daban ku ɗauka. Duk ƙasan da take so ta yi refondation ko kuma duk ƙasan da ta yi revolution take so ta yi gyara, sai ta yi kusan shekara 30 zuwa 40 zuwa 50 kahin su cimma goron abin da suke, kahin su fara cin amfanin ƙasan. Mu yanzu ana iya cewa mu ba su 'yan shekaru, shekara 5, shekara 10, dole ne mu gane da wannan abun. Babu wai refondation shafshaf, babu wani gyaran ƙasa shafshaf. Duka refondation, duka gyaran ƙasa dole ne ya ɗauki lokaci. 'Yan ƙasa sai mun yi haƙuri, sai mun jimurce, sai mun kama ma shugabanninmu, kuma su kansu shugabannin sai sun jimurce, tunda a cikin tafiya su kansu wasu plan kinsu da suka yi niyya su zo su yi, wasu vision kinsu da suke so su yi, lokacin da suka ga suna iya ɗauka, in suka ce maka yau za a yi gyaran shari'a a cikin shekara 2, abin yana iya ɗaukan shekara 5. Suka ce maka za a yi maganin tsaro a wata 3, abin yana iya ɗaukan shekara 15. Tafiya ce ake kullum, ana tafiya ake ƙara dibawa, wasu abubuwa suke shigowa. Kenan shine ya kamata mu yi hattara mu gane, mu bar bari ana yaudaran mu, kamar yadda mai rawani bawan Allah ko a ina je ya karanta labaran shi. Ai ni ma rashin sani ne, yanzu na gane. Aka yaudare shi, amma yanzu dai ina fatan ya lura, da fatan kuma 'yan ƙasa kun lura, don mu kama ma wannan hukumar kuma mu ci gaba da hitawa muna kai koke-kokenmu, da fatan za su saurara, da fatan hannu da hannu tsakaninsu da mu za mu sa don mu gyara ƙasarmu Nijar insha Allah. Kai Mara, gaskiya mun gode fa, mun gode da wannan faɗakarwa. Allah ya saka da alheri. To ƴan uwa, kar ku faɗa cikin ramin da ni ma na faɗa. Kullum mu riƙa bibiyan masu ilimi, masu faɗakar da mu na harkan tafiyan ƙasa. Mu kama ma hukumar mu insha Allah, don tare da mu da su mu yi aiki don mu gyara ƙasar mu. Allah ya kawo mana tsaro da adalci da faɗakarwa da ƙarin ilimi a tafiyar ƙasar nan tamu. Allah ya sa mu dace.